Masu sauraro, sai ku gyara zama ta domin jin yadda sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka dai samu kashe 'yan tada kayan baya akalla sama da 'yan tada kayan baya 146 tare kuma da kama mutum 53 a Makalondi. Da za ku ji dakarun suka samu babban nasara a wani samame da suka kai a Makalondi a gundumar Torodi da ke jihar Tillaberi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai muke so don Allah da ku gyara zama domin jin wannan gagarumin nasarar da zakakuran sojojin namu mazajen daga suka samu. Haka kuma zalika dai, kamar yadda kuke ganin wannan sojan, shi ma dai za mu sako muku cikakken bidiyon sa, ga dai ku ji irin wasu bayanai da wannan sojan ya fito yana yi. Duk da dai wasu suna ganin cewa bai kamata a ce wannan a matsayinsa na jami'in gwamnati ko kuma a ce a matsayinsa na soja ya fito yana faɗan irin wa'innan maganganun ba. Duk da dai maganganun wasu suna ganin cewa maganganu ne ai ba wai maganganu ba ne na wani a zo a gani. Sai sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun bidiyon, dan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun samu wani gagarumin nasarar hallaka 'yan tada kayan baya akalla sama da 146, sun kama mutum 53 a Makalondi. Dakarun sojin Nijar din sun samu babban nasara a wani samame da suka kai a Makalondi, gundumar Torodi a jihar Tillaberi a ranar Lahadi 8 ga watan Yuni na shekara ta 2025. A cewar rahotanni, sojojin sun kai farmaki ne da misalin ƙarfe 10 na safe a wani sansanin 'yan ta'adda da ake zargin suna amfani da shi wajen adana makamai, abinci da kuma horar da tarin mayaka a wannan yankin, inda sojojin ba su yi wata wata ba, an take dai suka shirya su kai wannan farmakin. A wannan samami an halaka 'yan ta'adda 146, an kama mutum 53 tare da kwato babura guda 108, motoci huɗu da kuma motar kirar Hiace mai ɗaukar mutane 19. An kuma tafke jarkoki guda 34 na lita 25 na mai da dama da kuma kayan abinci da bindigogi da kuma harsashe iri daban-daban. A ɓangarorin sojojin Nijar uku, a ɓangarorin gefen sojojin Nijar, inna lillahi, muna addu'a da Allah ya ji kan sojojin Nijar, domin mutane uku ne suka kwanta dama a wannan hari da aka kai da aka kashe 'yan ta'adda 146. Mun rasa sojojinmu na Nijar mazajen daga mutum uku, sannan mutane shida kuma sun jikkata. Ga kuma bidiyon wannan sojan, sai ku kalla.
Salamu alaikum, 'yan ƙasar Nijar, barka, fatan alheri. Baba Tani, barka da rana ta da Allah ya nuna mana. Fatan alheri. Wallahi baba, ina da magana. Kuma baba, abin da sa na hito zan magana. Wallahi idan na gani hirarku ɗaya zuwa uku, sai kun ce Allah ya ce, annabi ya ce. To babu kuna ji, wallahi Allah ya ce, annabi ya ce, cikin Nijar ba ko ina ba ake yin aiki da shi. Barantana cikin aikin gana na soji. Baba, mu muna ƙasar musulmai, muna ɗaya musulmai. Mu da ya kamata a tattaro malaman ƙasar Nijar, malaman Allah da annabi, ba malaman azalumai ba, wanda za a taya wajen ka a ce tura mu wani wancan, tura mu wani wancan. A'a, malaman fi billahi, malaman Allah da annabi, a tattaro mana su, su zo su sa mana son musulunci cikin zuciyoyinmu, su ƙara ɗora musu hanyar addinin musulunci, su rubuta mana aya Allah mu sha, mu shafa a jikinmu, Allah ya kare mu kuma Allah ya ƙara ba mu nasarar shi. Amma ba haka ake yi ba, baba, sai dai a je Maraɗi ko Tawa ko garka dai da dama na cikin Nijar, a tai da ƙaton mota ta soji mai ɗaukar mutum fiye da 200. Baba, a je a kaso karuwai, karuwai za a kaso mana da kayan orkes, a zo ana kaɗa mana, a ce soji an ba mu hanya mu ta yi. Wannan shine rayuwarmu, shine rayuwar soji, rayuwar Napoleon, tunda shine wanda ya fara ƙirƙiro règlement, sanin doka cikin ƙasa, Cikin ƙasashe zan cewa su ma tun duniya, farkon duniya zuwa yanzu ba su nan aiki da shi, amma ga munan Nijar har yanzu da shi ne muke aiki. Kuma baba ku diba gwani, muna matsayin 'yan Nijar, ƙasar musulmai, amma soji sai ya formation wata 9, shekara, babu rana guda ta Allah ko awa guda ko segon guda a ce mana Allah ya ce, annabi ya ce. Baba, ku diba ku gani baba, a diba wannan lamarin nan wallahi baba. Kuma baba, ana nan ana kashe mu sojan ku zuciya wallahi baba, in ma ba ku sani ba, wallahi baba ku sani. Kuma ni baba, Allah ya sani, Allah shine ya san yadda na ɗauki addini na da muhimmanci. An san akwai ƙurce a kora yarinta wani lokacin, amma in Allah ya kai mutum wani matsayin ko wani lokacin daban ne, wani lokaci da wani lokaci da wani lokaci daban ne da wani lokaci. Baba, dokan nan ta turawa da ke cikin ƙasanmu ta kowace hanya, komi nasu ko sin da posh na soji, ku diba ku gani baba, zaki ne aka sa, amma zaki yana kwance. Baba, ku diba ku gani, me aka san da zaki baba? Zaki tsaye yake kowane lokaci, ba dare ba rana yana harauta. Baba, mu haka muke so. Allah ya taimaka mana kuma ku taimaka mana mu sojin Nijar mu koma haka nan, mu koma mayaka na Allah da Annabi, babu tsoro, babu ja da baya, ba fargaba. Kuma wallahi tallahi duk wanda ya shigo gaban mu, na rantse da izi sittin bawa, wallahi dan kartushi guda ya isa mu halaka shi. Wallahi baba, ba fariya ba baba, ku tambaya ku ji. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah baba, wallahi ni nan da kuke gani na yi kisa wallahi baba da ba ta da adadi. Wallahi baba, duk sojin da kuke so wanda muke tare su, wanda suka sani a tambaye su, wallahi ba wanda zai gayi ya ce ga iya adadin mutane wanda na kashe. Tunda mutane da na kashe ba su kilguwa, ko ni kankana wallahi aka sani gaba wallahi ba zan iya ganin su ba, tunda ba su kilguwa. Kisa na iya ta, na iya kisa, kuma ni makashi ne, na san makashin maza, maza ka kashi ne. Amma mu muna hata ko za mu mutuwa mutu sama hanya Allah da Annabi shine gurinmu. Wallahi shi baba, na rantse da izi tun da Qur'ani, Allah shi ya san bawan shi baba. Amma baba, a diba mana lamari wannan babanmu. In Allah ya yarda baba, ni na ɗau alƙawali a cikin waga ƙasa ta Nijar baba, wallahi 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 baba, ni in aka bani shugaban, a bani shugabancin da duk inda aka ce wani masifa wani bala'i ya taso baba, na rantse da Allah a tura ni, ni a bani mutanen da nake so baba. Na rantse da Allah nake gaya muku, in nuna mu mutanen nan nasu wasa ne, suna yalla yalla, mu ba mu cewa yalla yalla, sai dai mu ce Allah guda ne, Allah shi ya kama duniya, shi zai ɗora rayuwarmu, ba wanda ya sai kashe mu in ba Allah ba. In mun mutu Allah ne ya sa lokaci yayi. Kun ba mu tsoron mutuwa baba, su da kan sun sani, wanda suka sani sun sani. Tun da nan baba, in ba da lokacin ku ba ne da ni ruwan magunukan ba zan ƙarin su ba, tunda akwai wanda a sun mun magana in bari ruwan abubuwan ga mutanen ko kai magana ba jin magana ka suke yi ba, sun sa abin duniya gabansu, kun babu harka Allah da annabi, abin da suka dama shine suke yi. Amma shirin da muka yi ba tsoro ba ne wallahi baba, ba a kai mu ba wajen da muna iya samun dama mu yi abin da muke so. A bar mu a ce an ba mu izini sojin Nijar mu yi abin da Allah ya ce, annabi ya ce. Baba, jirage wa'annan kuma baba a sa kililonsu a hannunmu, Babu hira a ce soja haɗa cikin attack, jirgi yana can birni, jirgi yana cikin inuwa, suna cikin biro suna shan sanyi. Ka yi kira a taimaka, sai an gaya mu wane, an gaya mu wane, an gaya mu wane. Haba, mutuwa ba ta da lokaci. Lokaci yayi, lokaci yayi, amma akwai hanyoyi da ake ɗauka a kiyaye wasu abubuwa. Akwai hanyoyi da ake ɗauka a kawo sauƙin